Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau kuma insha Allah za mu kawo muku shiri ne akan amfanin lamsur, wato amfanin lansur ga jikin ɗan adam. Wato amfanin ganyen lansur 15 ga jikin ɗan adam. Ganyen lansur na da matuƙar muhimmanci a jikin mutum domin yana warkar da cututtuka da dama a jikin mutum. Akan haɗa ganyen lansur a cikin abinci kamar shinkafa, faten dankali, faten tsaki da kuma sauransu domin taimakawa jiki da lafiyar mutum. Amma wasu masanan ganyen sun ce ganyen ya fi amfani a jikin mutum idan aka ci shi ɗanye, wato a gwada shi, wato za a iya kwaɗa shi kenan, ko za a iya kwaɗa shi da dakakken ƙuli-ƙuli da ainihin tumatiri ko kayan haɗi. To ga waɗansu daga cikin cututtuka da ainihin ganyen lansur zai iya magancewa ainihin ɗan adam. Na ɗaya, ganyen lansur na maganin cutar ido. Lansur na da sinadarin da ke maganin cututtuka da ke kama ido. Cin shi na da matuƙar amfani don magance cututtuka da sukan iya kama ido. Na biyu, lansur yana maganin cutar hawan jini. Wato na biyu, lansur yana maganin ciwon hawan jini da yardar Ubangiji. Na uku, cin ganyen lansur na gyara fatar mutum. Lansur na maganin ƙyasbi da ke kama fata. Ana niƙa shi a haɗa da man da ake shafawa ko kuma da ruwa a shafa a jiki. Yana gyara fata sosai cikin yardar Ubangiji. Sannan lansur na huɗu, lansur yana taimakawa mutum cin abinci yadda ya kamata. Na biyar, lansur yana maganin ciwon ciki kamar su zawo da sauransu. Na shida, ganyen lansur na kawar da ciwon zuciya da yardar Ubangiji. Na bakwai, ganyen lansur yana hana amai. Idan mutum yana yawan jin amai, to idan yana cin lansur hakan zai iya ainihin bashi kariya daga aman ya samu sauƙi. Sannan na takwas, ganyen lansur yana ƙara ƙarfin ƙashi. Na takwas, ganyen lansur na ƙara ƙarfin ƙashi. Na tara, ganyen lansur yana ƙara ƙarfin ɗa namiji. Na tara, ganyen lansur yana ƙara ƙarfin ɗa namiji. Na goma, cin ganyen lansur na kawar da warin baki. Na goma, cin ganyen lansur na kawar da warin baki. Na 11, cin ganyen lansur na kawar da laulayin da mata kan ji idan suna jinin al'ada. Na 11, cin ganyen lansur na kawar da laulayin da mata kan ji idan suna jinin al'ada. Na 12, ganyen lansur yana rage ƙiba a jiki. Ganyen lansur yana rage ƙiba a jiki. Na 13, ganyen lansur yana warkar da rauni ko ciwo a jikin mutum. Na 13, ganyen lansur na warkar da rauni ko ciwo a jikin mutum da yardar Ubangiji. Na 14, ganyen lansur yana kawar da cutar siga. Na 14, ganyen lansur yana kawar da cutar siga. Na 15, ganyen lansur yana ainihin ƙara jini. Na 15, ganyen lansur yana ainihin ƙara jini. To duk waɗannan abubuwa da muka kawo cewa amfanin lansur guda 15, masu sauraron mu fahimci cewa shi magani Allah ne ke yin shi. Wato dukkan wannan cututtuka da muka kawo, mutum ya jimanci cin lansur, insha Allahu da yardar Ubangiji zai iya samun sauƙi daga wannan cututtuka ko yayewa da yardar Ubangiji. To a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Wassalam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba.